Kamar yadda muka yi alƙawari, za mu ci gaba da kawo muku sirrika da insha Allahu yau ma muna ɗauke da wani babban sirri. Wannan shine sirrin Ya Rahman ko Ya Rahim. Duka dai zai ɗauki wannan sunayen. Wannan sirri ne na mallaka. Wannan kuma sirri mujarrabun ne, an jarraba shi. Idan kana son ka mallaki wata haka, kana neman aure haka, to ita kuma tana juya maka baya, kuma kana son ta tsakani ga Allah za ka aure ta, to sai ka jarraba wannan sirri. Ko kuma ke ma kina da miji, kina ganin yana ɗan caccanza maki, to ke ma za ki yi amfani da wannan mijin. Ko ke budurwa kun daɗe da saurayi kuma lokaci ɗaya ya zo ya guje ki, to ke ma za ki iya jarraba wannan sirrin. To yanda ake amfani da wannan sirrin shine Ya Rahman, Ya Rahman, za ka rubuta shi ne ƙafa 100, ƙafa 100 za ka rubuta shi. To amma a cikon na ɗarin shine wajen wannan mimun ɗin sai ka buɗa shi, sai ka sanya sunan wannan wanda kake son ka mallaka. Kaga kenan ya zama cikon na 100 kenan. Shi kaɗai za ka buɗa, za ka rubuta wannan tsawon kwana 3. In sha Allahu za ka ga biyan buƙata a cikin yarda Allah. Kuma shi wannan bai tsaya iya nan ba, ko kana son wani haka ya zamanta ace ka mallake shi, to in sha Allahu shi ma za ka iya sanya sunan shi. Kuma wannan ba wai iya sunan mutum ɗaya ba, za ka iya sanya sunan mutane zuwa biyar zuwa shidda, duk za ka iya sanyawa sunansu. Amma kai kar ka sa sunanka. Iya sunan wanda kake son ka mallaka shine za ka sanya tsawon kwana 3. Amma da Allah in ka san za ka mallaki domin ka cuta ma wani, ba mu ba ka wannan sirrin ba. Dan Allah. In kuma ka san cewa yau wani za ka yi ma koko kamar haka kana son wata budurwa ne don ka cutar da ita ka hana ta aure, kai ba ka aure ta ba, to da Allah wannan sirri ba mu ba ku ba. Kuma ka san irin wannan abu har in aka ce ba a baka ba ko ka jarraba ba zai yi ba. Amma in ka san cewa aurenta za ka yi ko cewa kana son wani ne ya ɗan guje ka wajen kasuwancin naka ko wajen zamantakewar ku ne, to za ka iya yin haka. Amma da Allah, da Allah dan Annabi wannan abun a yi shi ta bisa hanya mai kyau da kuma kyakkyawar niyya a cikin zuciya. Ubangiji Allah ka sa mu dace. Na bar ku lafiya.